Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. An zo gidansa da agololi, ƴaƴan wani mijin ba nasa ba, da yanda manzo Allah ya yi handling da su, ya handling din su, dan idan ka samu kanka an zo gidanka da agololi ka koyi yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Ya ba da ‘'ya'yansa mata ga waɗansu mutane, don in ka zama surukin da ka ba da ‘'ya'yanka kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya auro ‘'ya'yan waɗansu cikin mutanensa, don in ka auri ‘ya'yan waɗansu a matsayin haka, al-khulafa rashidun dukkanin su surukan annabi ne. Biyu suka ba shi ‘ya'ya, biyu ya ba su ‘ya'ya. Abubakar da Umar ‘ya'yansu sai da Aisha da sai da Hafsa. Da Uthman da Ali radiyallahu anhum ‘ya'yansu, matansu, sai da Uthman ya aure har biyu. Sai da Ruqayya bayan ta yi wafati aka bar sai da Ummu Kulsum. Sai da Ummu Kulthum a ita ma ta zama matarsa. Sannan sai na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu shi kuma sai da Fatima. Kaga cikin su hudun nan dukkanin su surukansa ne, biyu sun bashi, biyu ya ba su. To in ka samu kanka a irin wannan sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin suliki. Ya zauna da baffanansa irin su Hamzatu bin Abdul Muttalib waɗanda suke musulmai, irin su Sayyidina Abbas bin Abdul Muttalib waɗanda suke musulmai, da kuma baffanansa waɗanda ba musulmai ba irin su Abu Lahab, da irin matsayin da su kuma suke a cikin haka. Su ma bai kamata mu kawo, da ya kamata mu kawo Abu Talib, amma saboda shi maganarsa tana da faɗin da za ta shiga da mu wani maudu'in da kuma ba shine yanzu muke tattaunawa a kansa ba. Ala ayi halin magana ne akan ya zauna tare da waɗanda suke matsayin daurin da suke takawa kamar na mahaifi a wajensa. Haka a wajen ɓangaren a wannan akai su Safiyatu bintu Abdul Muttalib matar mamar Sayyidina Zubair bin Al-Awwam, baffansa ce. Haka irin su Sayyida Umayma, su Barra, dukkanin su ƴaƴan Abdul Muttalib ne. Waɗannan dukkanin su wajen ɓangaren mata kenan, banda wajen ɓangaren maza. Sannan akwai ƴan uwansa da dangi waɗanda suke tare da shi, dai in ka tsinci kanka a wannan yanayin shi ma ga halin da kake ciki ka shiga a wannan akai. Sannan ya fito a matsayin a lokacin da manzon Allah yake nan shine kamar matsayin sarki. To in ka samu kanka a jagoranci na sarauta to sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine limami, in ka samu kanka a limanci sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine alƙali, in ka samu kanka da alƙalanci sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai dan kasuwa ne to manzon Allah yayi kasuwanci, ya zauna a ƙarƙashin wani a matsayin kasuwanci. In ka zauna a ƙarƙashin wani to kai koyi da annabi. Ya zauna shine shugaban kasuwancin, in kai ne uban gida kai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayi kiwo, in kai makiyayi ne to sai kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi mu'amala da waɗanda ba musulmai ba, dan in kai koyi, in ka tashi kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayi ƙaura daga garin su ya koma wata garin wanda hatta environment din ya canza baki ɗaya cikin wannan, amma manzon Allah dan in ka samu kanka kai koyi da wannan abun a ciki. Kamar yadda nake magana kai, at the same time manzon Allah shine sarki, shine alƙali, shine limami, shine mai fatawa, shine president, shine senate president, shine speaker na House of Representatives, shine kwamandan yaƙi, dan da shi ake fita yaƙi. Har ka ga ya ji ciwo. Dan in ka samu kanka a wannan abun kai koyi. To shine ma'anar laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duka cikin kowane janibi na rayuwa akwai abin da zaka iya yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ina jin wannan qualities akwai wani bawan Allah kasan Amurka. Biographer ne.
Na'am.
Michael J. Hart. Ya zakaro waɗannan ababa baki ɗaya. A fahimtar sai ce duk duniya ba a taɓa yin mutum kamar manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi.
Kuma a wannan lokaci yana addinin Kirista.
Yana Kirista. Yes, haka ne.
CNN ya zo sai suke masa tambayoyi suka ce ba ka ganin da Annabi Isa ya ce abinda cikin ababen da suka ajiye da nazarinsu akwai wasu qualities, shine kamar in ya zo mutum husband, kamar mutum da ke da matattaki, ya ce wannan Annabi Isa ya shortfall. In ya zo kuma mutumin da ya bar wato littafi kamar Alkur'ani, Annabi ya bar littafi. Sa'annan kuma kamar yadda ka faɗi statesman ne, wato mutum kamar president. Suka ce wannan ababa duka duk duniya tarihinsu tun farkon halitta har yau ba su ga wanda ya cika waɗannan abu ba sai manzon Allah.
To wannan abu to dan ya zamanto duk mutumin da yake tunda dama shi risalarsa ai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa cewa ma arsalnaka illa kaffatan linnasi bashiran wa nadhira. Yayi maganar rahama sai ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Yayi magana akan manzanci ce kul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne gare ku baki ɗaya. Yawwa, to kuma cikin shahararren hadisin nan na Jabir bin Abdullahi al-Ansari wanda Al-Bukhari yake riwaya daga wajensa, wanda manzo Allah yake faɗar abubuwa guda biyar ɗin nan da yake cewa utitu khamsan lam yutahunna nabiyyun qabli aw ahadun qabli.
Yace nusirtu bir ru'bi masirata shahri wa uhilla lil ghana'i wa lam tahilla li ahadin qabli wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila an-nasi 'amma. Kowane annabi ana aiko shi zuwa ga mutanensa ne kadai, ni aka aiko ni ga duka baki ɗaya. Sai kaji Allah subhanahu wa ta'ala ce inna arsalna nuhan ila qaumihi wa ila adin akhahum huda wa ila thamuda akhahum saliha wa ila Madyana akhahum shu'aiba wa idh qala Musa liqaumihi wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila. Amma manzo Allah sai aka ce ai wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi bashiran wa nadhira. So sannan sai ciki yake magana yana cewa waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu as-salah falyusalli wa utitu shafa'a. Waɗannan abubuwa guda biyar din ba wa kowa ba. Akwai riwayan Abu Huraira wanda ya kara ce utitu sittan, sai ya kara wa utitu jawami alkalim, an bani kuma matattarar zance, sai ne magana guda ɗaya ku shekara kuna faɗaɗa ta saboda Allah ya bani matattarar kalmar fasaha na iya magana. Shine afsahu man nataqa bidhat, fiyayyen wanda ya iya yin furuci da dadun lugar Larabci. Ka san dadun wata luga ce, a wani harafi ne wanda Laraba kaɗai suka mene sunansa keɓantu da shi. So a nan a yi haƙuri muna ta dafi abu dai abin da kuma kamar na bayar da na gaya maka yanzu kan magana akan manzo Allah, sai ka ji abun ka yi wannan abun. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya fito a cikin waɗannan jawani ɗin nan a nan dukkaninsu waɗannan, tun da haka ne, tun da shi manzo ne na baki ɗaya, to dole ya fito a kowane ɓangare ɗaya, kowane ɓangare sai da ya fito a rayuwa. Dan in ka tsinci kanka a wannan wajen, to ga yanda za ka yi. To cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum muke magana akan su zama darasi mana mu koya, yanayin yanda yake mu'amala, yanda yake mu'amala da mutane, wanda shi ne dalilin da yasa Allah subhanahu wataala da kansa ya ce masa wa innaka la ala khuluqin azim. Hakika manzon Allah kana kan hali babba, babban hali. Abu Hurairah yana ruwaya mana wani hadisi yana cewa waɗansu daga cikin jama'a sun fita daga cikin jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fita wajen Najd, sai suka kamo wani mutum a matsayin fursunan yaƙi, sai suka kawo shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yana zuwa aka ce waye wannan mutumin, ashe Sumama ibn Uthal ne au Uthal, Sumama bin Uthal au bin Athal au Asal, duk an faɗe shi. Sai ya ce sai aka kamo shi aka riƙe shi, aka ɗaure shi a jikin gofar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zo wucewa ya gan shi, yana ganin sai ya ce masa a Sumama ne? Ya ce to Sumama ya kake ciki? Ya ce a to gani an mutanenka sun kamo ni. Sai ce to ya kake so in yi maka? Ya ce to in dai ka kashe ni ka kashe wanda jininsa ba zai tafi a banza ba, dan sai an ɗau fansa. Wannan wasu haka suka ce. Abin da yake cewa wai in taqtul ni taqtul ladami, in ka kashe ni ka kashe ma abucin jini. Wasu suka ce wai abin da yake nufi jini na ba zai tafi a banza ba dan yan uwana sai sun ɗau fansa, sai sun nemi su ɗauki fansa. Ko kuma wasu suka ce abin da yake nufi in ka kashe ni to ka kashe wanda ya saba kashe mutane, to ba wani abu aka yi ba dan an kashe ni domin ni ma na kakkashe. To wasu suka ce wai abin da yake nufi ko ma dai me dai haka nassin hadisin yazo. Sannan ya ce idan kuma kai mun ni'ima to ka yi ma wanda zai gode, dan zan nuna cewa lalle hakika fa na yaba da abin da kai. Wa in tun'im tun'im ala shakir, ka yi akan mai godewa in kai mun wannan. Shikenan sai ce idan kuma so kake ka bautatar da ni to ko kuma so kake ka sa fansa, to sa duk abin da kake so na kuɗi, kuma ana da abin da za a biya. Sai manzo Allah ya kalle shi ya murmushi ya wuce. Gari ya waye ya sake dawowa, nan ma ya sake gaya masa irin wannan magana, shi ma ya maimaita irin wannan, duk da dai lafazin hadisin ya nuna cewa ya ɗan canza kaɗan a kai, ya ɗan rage zafi a na biyu ɗin, a na uku ma ya ɗan ƙara rage zafi a kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to atliku Thumama, ku sake shi. Ta ce Rasulullah ya kake nufi? Ce haka za a sake shi ya tafi, ya tafi haka, eh sai ce ya tafi kawai. Kaga a nan wajen duk cikin abubuwa guda ukun da aka yi magana babu guda ɗaya da yayi. Kawai ya ce kawai bari ya sake shi, ba cewa aka yi biya kuɗi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya sake shi to shi da aka ce sai ya tafi, sai ya shiga wani wata gona. Akwai riwaya da ta ce za a nakhlin, wasu suka ce najlin. In nakhlin ne gonan dibino, in kuma najlin din ne wani dan kogi dan tafki ya je samu. Alayi halin ya yi wanka, Ko kuma ya gyara ya kintsa jikinsa sai ya dawo. Yana zuwa sai ya nutki da kalman shahada. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu.
Ya ce masa lokacin da na zo na shigo garin nan, ya ce sanda ya shigo garin nan babu garin da baya so kamar wannan garin. Ce amma yanzu ya ji ba garin da yake so yanzu kamar nan. Ya ce kuma sanda ya ga manzon Allah, ya ce ba mutumin da yake ki kamar shi. Ya ce amma yanzu ya ji ba wanda yake so kamar shi. Ya ce addinin nan naku kuma yana daga cikin addinin da ba na so, ba addinin da nake ki kamar sa. Ya ce to yanzu kuma ya ji baya babu wani addinin da yake so kamar wannan. Da ya ce ba addinin da yake ki kamar sa, yanzu kuma ya ce ba addinin da yake so kamar sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi murna, ya yi farin ciki akan wannan abu, ya gama. Sai ya ce to kuma sannan ya Rasulullah, ni sanda mutanen ka suka kamo ni na taho ne da niyyar zan je na yi umra a Makka. Saboda haka in ba damuwa ina so in ci gaba. Ya ce je ka kai kayarka. Tun daga bakin gari ya rinka kiran yana kalmatu shahada, ana cewa waye ne, ana fitowa ana lekawa, ana ce ai Sumama ne. Shi ma ya fanɗare ya ce mun ji labari kai ma ka kauce hanya, ka kauce daga saiti. Ya ce ba haka ba ne, na dawo ne na gane gaskiya, na yi shahada, na zama musulmi. Bayan ya gama abin da yake yi, to nan ne da zai tafi sai ce musu to mutanen Makka ina muku albishir da wani abu guda ɗaya. Suka ce me? Ya ce ina gaya muku cewa duk wata alkama ta gama zuwa muku daga Yamama, can garin su. Kuma can garin nasu shi babban exporter ne na alkama wacce ake rarrabawa a jihohi da gurare cikin su har da Makka. Yace daga nan wajen mun yi boycotting, ba za a ƙara kawo muku alkama ba. Suna ganin abun kamar wasa. Yace sai manzon Allah ya yi izini. Kace ga Allah ku rabu da shi, kashi yau ne gobe ne, yau ne gobe ne, yau ne gobe ne. Aka ga abun nan yana nema ya wuce. So a riwayar da Ibnu Ishaq ya kawo a cikin sira, sai ta karasa da cewa sai da suka shiga cikin matsayi na tattalin arziki saboda sakamakon rashin wannan alkamar, suka rubuto wajen manzon Allah suna cewa kai fa kake umarni da a riƙa sada zumunci, kuma yanzu ga yunwa za ta kashe yan uwanka akan wannan abun. Su mama ya ce ba za a ƙara kawo alkawa, shi ko shi ne ogan masu fitar da wannan abincin. Dole sai da aka biyo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu mama ayi haƙuri a janye musu wannan takunkumin da aka yi musu. Sannan ya ce to sun ci, ya ce wallahi da har duniya ta rage ba ta ƙara zuwa muku ba. Aka saki wannan. Abin da nake so na faɗa a nan wajen shine kalli yadda manzo Allah ya handling case din wannan mutumin da kuma yadda abin da ya biyo baya a ciki. It means kenan idan zaka idan sai a ce idan ka samu kanka irin wannan yanayin, manzo Allah ya yi mu'alaja, ya yi treating na wannan mas'ala dan ka koya idan ka tashi zaka yi. Idan kana da aure, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna tare da matansa. Da ya zauna tare da matan nan ya nuna musu abubuwa da yawa. Kowace daga cikin matansa tana da nuna soyayya a gare shi, yana nuna soyayya a gare ta. Sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha tana tare da shi wata rana sai ta ce masa ya Rasulullah, tunda na ga kana cikin farin ciki, ya Rasulullah ta kai ban addu'a mana. Sai ce Allah, Allahumma ighfir li Aishata ma qaddamat min dhanbiha wa ma akharat. Allah kai gafarta wa Aisha abin da ta gabatar na zunubinta da kuma abin da za ta jinkirtar. Sai ta yi farin ciki, ta yi dariya, ta yi rangaji har tana fadawa jikin manzon Allah saboda murna. Sai ce Aisha, kin ji daɗin wannan addu'a? Ta ce iyo, ya za a ce ba zan ji daɗin wannan addu'ar ba ya Rasulullah, ni da kai zaba kai wa wannan addu'a. Sai manzon Allah ya ce to kin ga wannan addu'ar da da miki, sai haka nake yi wa kowa daga cikin al'ummata. Kowa daga cikin mu manzon Allah yana yi mara addu'a kan Allah gafarta masa abin da ya gabata a cikin zunubinsa da abin da zai zo nan gaba. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan yana nuna idan mace kaga ta samu nutsuwa ta same shi tare da shi. Wata rana suna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tare da shi da matarsa sai da Aisha radiyallahu anha. Sai ta faɗi wata magana, ta ce masa man ladhi yu'jibuka fi Safiya? Manzo Allah, ni ban san me yake burge ka a wajen matarka Safiyan nan ba. Safiya bint Huyay ummul mu'minin, Safiya bint Huyay bin Akhtab. Take ce mishi me ne yake burge ka ne? Ni ban san me ne abin da yake burge ka a wajen wannan matar ba. Akwai ruwayan da sun nuna cewa wai har sai da ce alhatara annaha qasira, baka gani ma gajeriya ce kai da kana da zabga zabga mata iya irin kanka wannan. Anas bin Malik yana gaya mana hadisin Bukhari yana cewa wallahi na ga manzon Allah yayi haka da kafarsa, ya sa gwiwarsa haka. Safiya ta taka saman gwiwarsa ta hau saman raƙumi saboda ba za ta iya kaiwa can sama ba. Haka yayi ya sunku ya sa mata gwiwarta, ta yi mata takala da ita ta hau. Anas haka.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan me yake koya mana? Yana koya mana yadda za ka yi abu.
To wannan maganar da Sayyida Aisha radiyallahu anha ta faɗa, sai ya ce mata, ya Aisha, wallahi laqad takallamti bi kalamin law muzija bima'il bahri la afsadahu. Yace Aisha, kin yi wata magana wanda wannan maganan taki da za a ɗauke ta a sa shi a cikin ruwan kogi sai ya ɓata shi. Da za a sa shi, kaga ruwan kogi fa, inda muka sani a ka'ida ai ta ibada, ta fiqhul ibada yana nuni akan cewa a ruwan kogi baya ɗaukan najasa. Saboda la yahmalu al-khabath, baya ɗaukan kazanta, wucewa ai yake yi. Zaka ga idan ka je bakin kogi zaka ta ganin yayi a wannan, duk wani abun da yake marar kyau a wajensa zai watsa shi ne gefe, shi ya ci gaba ya zama fresh ruwa. To amma manzo Allah haka ya ce, dan wuzija bima'il bahri la afsadahu. Anan tambayan da zan yi mana shine, shin yanzu sai da Aisha za ta ji tana sha'awar kuwa ta sake yin wata magana mummuna ga wata daga cikin matan manzon Allah bayan wannan magana da aka gaya mata? Amma kaga ba kyararta ba, ai bai yi harasin ɗinta ba dan ta yi wannan magana, amma ya isar mata da saƙon da idan ta yi tunani a matsayinta na mai imanin da take neman Allah ya gafarta masa, gafarta mata, ka wancan hadisin da muka faɗa a baya, ya gafarta mata abin da ta aikata na zunubi na gaba da wanda zai zo daga baya, in har tana wannan kwaɗayin kuma yanzu ga wannan magana da za a ta ci gaba da haka. So wannan shine darasi. Darasi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana sai da Aisha take cewa ma ghirtu ala ahadin min nisa'in nabi sallallahu alaihi wasallam ma ghirtu ala Khadija wa lam araha. Ban taba jin ina kishin wata daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda nake kishin Nana Khadija. Kuma fa ban ganta ba. Yace kawai saboda yanda na ga manzon Allah yana haba haba da magananta ne. Tace wani lokaci sai kawai manzon Allah ya yanka akuya ya riƙa kasawa ana aikawa gidan kawayen Sayyida Khadija. Wani lokaci wata mata ta zo mana na ga manzon Allah ya kasa zaune ya kasa tsaye, nace wai mecece wannan? Yace ai wannan mutuniyar Nana Khadija ce, tana zuwa mana ne zamanin Nana Khadija, shi yasa nake tauna. Oh, shi yasa kake tauna abun kishi na mace. Sai tace sai nace masa ai ba dai wani abu ba ne, wata mace ce dai daga Qurayshawa, wata tsohuwa daga Qurayshawa wacce yanzu Allah ya musanya maka da wacce ta fita alkhairi. Tace sai na ga manzon Allah fuskarsa ta canza. Fuskarsa ta canza, ya canza yanayinsa. Ya ce Allah bai musanya min da wacce ta kai ta ba ma bale wacce ta fita. Ciki sai ya riƙa magana akai, sai ce ta yi imani da ni sanda mutane suka ƙi yin imani da ni, ta gasgata ni sanda aka ƙaryata ni, ta bani sanda aka hana ni, ta kusance ni sanda aka nisance ni. Ya ce Allah ya arzuta ni da ‘ya'ya da ita abin da bai bani da waɗansu matan ba. Kenan idan ka samu kanka a nan sai kai koyi da manzo Allah a cikin yadda ake handling case na iyali, domestic issue wanda yake faruwa a tsakanin gidajen aurenmu. Da za mu dawo mu kalli rayuwar manzon Allah, da automatically abubuwan za su stabilizing, ba sai ma an zauna an tattauna menene wane yayi, ya aka yi, me ga wa yake da balle har a je kotu. To Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mata, ƴaƴa mata, ya ba shi ƴaƴa maza, sai ya karɓi ƴaƴa mazan dukansu tun suna yara, saboda idan haka ta faru gare ka kai koyi da yanda manzon Allah ya yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya rasu ya bar ƴaƴa mata, ƴaƴansa ƴaƴa mata sun rasu yana da rai, suna gidan aurensu. Sai da Ruqayya, dalilin da yasa Sayyidina Uthmanu bai je Badar ba saboda jinyar Ruqayya matarsa ce, shi yasa bai samu zuwa Badar ba. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ta yi wafati ya ce ya ɗauko kuma Ummu Kulthum ya bata, ya bashi. Duk su sun yi aure dan saboda sun auri a Utba da Utaiba ƴaƴan Abu Lahab. Amma lokacin da ake so a haɗa wa manzon Allah zafi, lokacin da fara da'awa, sun so ko ba sa so, suka ce a haɗu baki ɗaya a sake masa ‘'ya'yansa, a tara masa zawarawa a cikin gida, rikicin su kaɗai ya ishe shi, sai ya ƙyale mu daga wannan da'awa ɗin. Sai aka sa suka sake su, suka dawo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe sayyidina Uthman shi zai zama duk mijinsu. Saboda haka ya auri Ruqayya da ita yayi hijira zuwa Habasha. Ya yi hijiran Habasha tare da Sayyida Ruqayya. Bayan ya dawo da ta yi wafati, sannan kuma Aka ɗauki Ummu Kulthum aka bashi. Ita ma da ta wafati an ce har manzo Allah ya ce da muna da wata ta uku ma da mun kara maka. Sallallahu alaihi wa sallam. So in ka samu kanka a irin wannan yanayin, to manzo Allah ya biyo wannan yanayin. An sako ma 'ya'ya a gidanka, zawarawa sun taru a gidanka, to ga yanda manzo Allah ya da su, ga kuma yanda irin rayuwarsa haka ake so a yi a ciki. Kaga wannan ma abun ka koyi haka ne a ciki. Balaraben ƙauye ya shigo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya nemi wata kona kawai ya tsuguna ya fara fitsari. Aka tafi da gudu za a kore shi. Manzo Allah sai ha ha ku ƙyale shi, bari ya gama, ya gama, ya gama. Sai da aka bari ya gama, ya ce to ku je ku nemo guga ku cika ta da ruwa ku zuba a wajen. Aka nemo katuwar guga aka zuba mata ruwa aka kwarara ta. Daga nan wajen sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga an fitar da darasi guda biyu a nan. Darasi na farko shine inda an kore shi ya tafi, ya bar inda ake gyaran tsarki, bai san ya zai yi ba, kuma fitsarin nan watakila bai gama ba, zai tafi yana zubar da ruwan da jikinsa. Shi ko fitsari ya riƙa zuba a jikin mutum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan azabar kabari da ya gani ana yi. Mu tafi ratse mu je hadisin al-Bukhari da yake riwaya daga isnadin sa zuwa ga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, yana cewa mun zo wucewa sai manzo Allah ya ga wasu kaburbura guda biyu sababbi, sai ce waɗannan mutanen da suke cikin wannan kabarin ana musu azaba. Aka ce ko? Yace eh, kuma ba ana musu azaba don wani dalili ba ne, ɗayan shi ɗayan aikinsa annamimanci, kullum ya gaya zai iya haɗa mutane da faɗa. Yace shi kuma wannan ɗayan ba wani abu ba ne, kana la yastatiru min al-bawli, akwai wanda ce la yastanzihu min al-bawli, wato min al-bawl, baya gyara jikinsa a wajen yin tsarki, koko baya suturcewa idan zai yi bawali, sai ya yi duk inda ya ga dama a cikin jama'a. Dalilin da yasa ake musu azabar kabarin kenan, ba wani babban abu ba. Ashe azabar kabari yana ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan akai, wanda a nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu wanda muke ake sa shi a cikin mu'jizatul rasul sallallahu alaihi wasallam, shine yasa aka ciro masa reshen dibino ya kasa shi guda biyu, ya ɗora ɗaya akan nan, ya ɗora ɗaya akan nan. Suka ce dan me kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce watakila za a riƙa sassauta musu azaba muddin wannan abun bai bushe ba, saboda tabawa da yayi ya ɗora akan kabarinsa wanda ake wa azaba. Kaga wannan ma yana cikin ɗaya abu da abin da ba za mu iya koya ba, domin ya zo wucewa ne har ya gane ana musu azaba a cikin kabari. Kaga wannan kenan. So bawali ɗin nan, wancan balaraben ƙauyen da ya bawalin nan, da an kore shi ya ruga da gudu, ina zai samu daman da zai gyara wannan bawali? Kuma ga azabar kabari ana yi saboda mai wannan din bawali, kuma mutumin nan musulmi ne. Sannan kuma wannan izalatun najasa wanda suke kawo wannan hadisin mafi yawa a cikin babu izalatin najasa, ai kaga ana kawo shi ne saboda haka sai a ciko guga. Daga nan aka gane idan najasa aka ganta a waje, to a kawo ruwan da ya fi kammiya, ya fi quantity na najasa, a zuba masa a ciki. Don haka yanzu misali a kaddara ba za ka kawo ruwa a bokiti sai ka ɗebo kuma najasar da tafi yawan wannan ruwan ka zuba a cikin ruwan, kuma ka ce kana buƙatar najasa a mene ruwan ya zama tsarki ba, tsarkakake ba, kaga ba zai yi ba, domin ka sa najasar da tafi wannan aka ci. To ire-iren wannan abun kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sa aka yi haka. Wani balarabin kawai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai bayan ya yi magana an yi abubuwan da za a masa, an bashi da zai kama hanya ya tafi, sai ce Allahumma gfirli waghfir li Muhammadin wala taghfir li ahadin ma'ana. Allah ka mun gafara, kai wa Annabi Muhammadu gafara, amma kar ka yi wa gafara da kowa in ba mu biyun nan baka. Mu biyu dai kai mana gafara, kai gafara ga Annabi Muhammadu, ni ma kai mun gafara, amma kuma kar ka yi gafara ga kowa in ba mu ba. Manzo Allah kafin ya tafi sai manzo Allah ya kira shi ya ce masa zo mana. Zai ce ya haza laqad hajjarta ala Allah wasi'a, ka taƙaice abin da yake mai yalwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ce wai wa rahmati wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci komai, wanda malamai suke cewa wai da ya ce kulli shay din har shedan sai da ya leko ko dai shi ma da shi a ciki.
Ko shi ma wala.
Iblis ma sai ya ce wai shi ma ko yana cikin kulli shay din. Kenan sai da aka ji karasa ayar fa sa'aktubu halil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. To sai ce to kuma wannan kuma ba ma ciki. So kaga wannan abinda wannan yake nuni, yana nuni akan cewa kenan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ɗauki salo na iya koyarwa, wanda wannan koyarwa ba wanda ya iya. Shi yasa Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami yake magana yana cewa hadisin Muslim, Yace na zo na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace da na yi sallah a bayansa sai ina cikin sallah sai na ji wani mutum yayi addu'a. Afwan, sai na ji wani mutum yayi atishawa. Atishawa haka ake ce mutanen mako? Yau da yayi atishawa ɗin nan kawai ni kuma sai na ce masa rahimakallah. Ban jira ya ce alhamdulillah ba. Kawai sun ce rahimaka, ana sallah. Shikenan sai kawai sai na ga mutane suna ta nuna mun, mutane ta ce mishi rahimakallah, mutane suna ta an waiwaye ni, an kalle ni haka, kowa sai waiwaye kalle ni ya harare ni. An ji na yi magana. Shi Muawiya ibn al-Hakam suna ta yana suna harare sai a wa thukla Umayya, ya ce a ya ce kamar ka ce a na shiga uku, ni dai ne kan na ga kuna ta mun wannan irin kallon haka. To kaga ya ce rahimakallah, an wayo ana hararsa, ya ƙara wata buɗe wata magana, ce wai ya na ga kuna mun wani irin kallo ne. Kaga shi surutu zai yi a sallah kenan. Yace sai suka ta buga cinya, suna ta buga jikin su. Yace kai na gane dai so suke ne shiru nan shiru din. Ana idar da sallah sai manzo Allah ya sai ce waye wanda yayi wannan magana? Yace ni ne ya Rasulullah. Yace wallahi, ya ce ban taba ganin malamin da ya kware a iya koyar da ilimi ba kamar Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yace li annahu wallahi ma kaharani wala darabani wala shatamani. Bai kyare ni ba, ya nuna cewa kai mutumin banza ne, ya za ka riƙa yi mana surutu ana sallah? Bai ce mun haka ba. Balantana ya ce zai zage ni, balantana har abin ya kai ga duka. Kawai abin da ya ce, kai ne? Ya ce inna hadhihi as-sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas, innama huwa at-tasbihu wat-takbiru wa qira'atu al-Qur'an. Yace sallar nan da kuke gani babu abin da yake na mutane wanda na zantukan mutane da ya kamata a yi a ciki. Abin da ake yi a cikinta kawai tasbihi da takbiri, kabbara da kuma karatun Alkur'ani. A nan wajen kaga shi an gyara masa, kuma su ma an yi musu gyara. Saboda maimakon buga cinya da za su yi, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce at-tasbihu lirrijali wat-tasfiqu lin-nisa. Tasbihi maza suke yi, mata ko sai su dan yi tafi. To ku kun kama buga cinyar ku, ba haka yake hukuncin ba, amma cewa ba a musu kuma da kuka yi buku yi daidai ba. Saboda salo na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ci gaba. Akwai hadisin Abi Umama Al-Bahili radiyallahu anhu da Imam Ahmad yake riwaya daga wajen sa, yana cewa wani saurayi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Rasulullah, izan li fi zina, ina so kamar izini zan riƙa yin zina. Kawai ya Rasulullah, kamun izini zan riƙa yin zina. A fadar Annabi za a yi wannan magana?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabban Annabi aka taso da gudu. Kai wani irin mutumin banza ne, ga ku ƙyale shi, matso matso nan kusa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ya matso kusa da shi. Sai ce masa, to a nan ne ake ce masa akwai wani mawdu'i da muke tattaunawa akan sa wanda muke ce masa wai tad'imul qawli bid dalil. Ƙarfafa magana da dalili, wanda idan kana magana mutumin da kake magana da shi, shi zai yadda da dalili daga bakinsa akan abin da kake magana a kansa. Wannan salo ne na Allah madaukin sarki, kuma salo ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi abin da ya masa magana akai. Sai ce masa, zinan nan da kake so ka yi, kana so a yi da mamarka? Ce ha, ba na so yi. Ce to yar ka fa inda ka haifu? Ce a ba na so a yi. Yar uwarka, yayarka ko kanwarka fa? Ce a ba na so a yi. Babarka ko goggonka fa? Ce ba na so a yi. Uncle ɗinka ko antinka fa? Ya ce ba na so ya Rasulullah. Ya ce to ai wanda za ka yi wannan zinan da su, su ma ɗaya daga cikin waɗansu abubuwa ne na waɗansu mutane, kuma su ma ‘'yan uwansu ba sa so a yi wannan. Wacce za ka zina da ita, ko ‘yar wani ko mamar wani ko ƙanuwar wani ko yayar wani haka, ko goggon wani ko antin wani, haka ne? Ya ce haka. Ya ce to don me yasa za ka yi da su, tunda kai ba ka so a yi, me yasa za ka yi da na wasu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah ya ce masa matso kusa. Da ya matso kusa sai manzo Allah ya sa hannunsa a saman kirjinsa ya dora haka. Wanda a nan ne malaman alutafi suka ce a nan ne aka sa wata skana. Wannan skana din ita ta yi zoomin ta tace duk wani Kaman ka zo ka samu wani virus ne a cikin a wannan ɗinka, system ɗinka, ka je ka nemo wani application ɗin da zaka sa nan take bi duk wani virus ya zuke shi, ya fitar da shi, je recycle bin, ya juye shi a can wajen akai. In ma kana so ka je recycle bin ɗin, ka ƙara deleting ɗinsa, shikenan.
Permanent.
Ba wani magana wannan ɗin shi akai.
Dindindin.
So kawai shikenan, sai kawai ya ce ya masa wannan abu da ya sa masa, ya ce Allahumma ighfir dhanba wa hassin farja wa tahhir qalba. Yace Allah ka gafarta zunubin wannan yaron, Allah ka katange farjinsa, al'auransa, Allah ka tsarkake zuciyarsa. To daga nan wajen ba ƙara ganin wannan mutumin ya ƙara waiwayawa zuwa ga wani abu ba na irin wannan abu. Wannan me ne yake nufi? Salo ne na yadda ake koyar da karatu a cikin sauƙi kuma ya yi amfani, ba salo na kyara da wulaƙanci da cin mutunci ba. Wannan idan za mu yi koyi, ya kamata mu yi koyi da manzon Allah a cikin wannan abu da halin sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata rana wani mutum an kawo shi ya sha giya. Kullum ana yawan kawo shi ya sha giya wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sa ai wannan din shi, wata rana sai manzon Allah ya ce to ku masa hukunci. Abu Hurairah da wani hadisi ce wasu ka ɗauki takalmi, wasu sun ɗauki hankaci din sun narke, ana dukan sa. Sai wani ce kai wannan dai kai dai Allah wadar Allah ya tsine maka. Al'ajabin yawan kawo shi da ake gama, nan take sai manzo Allah ya sa a dakata. Yace kar ku taimaki shaidan a kansa. Yace ai ina son Allah, ina son Allah da manzon Allah. Ba zai iya zamanto a ce abu ya faru ba kuma sai shaidan ina yake so ya kai shi, kuma kuna cewa Allah ya ƙara tsine masa, to yaushe kenan? Saboda haka kaga wannan salo ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya shafi maganar koyarwa ta manzon Allah, ɗaya daga cikin abin da za a iya kokawa a ciki. In ba haka ba yanzu nan wajen za mu iya magana akan haƙurinsa sallallahu alaihi wasallam, mu shiga cikin haƙuri na yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ɗan shiga haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi Ala to haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yanda haƙuri yake.
Cikin minti 5.
Yayi magana ya ce laisa shadidu bisur'a innama shadidu man yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ba kakkarfa ba ne wanda ya saba da kokowa in azo gaga gaga ya kada mutane. Kakkarfa wanda yake da self control, zai iya mallakar kansa lokacin da ya fushi, shine abin da ke akwai. Wata rana manzo Allah ya zo wucewa ya tarar da wata mata tana gindin wani kabari tana ta kuka tana kururuwa. Yace mata baiwar Allah ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Ko dago kanta bata yi, ce abin da ya same ka din, abin da ya same ni bai same ka ba ne, da ya same ka kai da ba sanya za ka yi ba. Manzo Allah ya ce a a a to ya wuce. Sai da suka ce mata wai kin san ku ko da kike magana? Ta ce a ban sani. Suka ce Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah, sai ta tashi ta biyo gida ta tarar da har an shiga aka mata iso. To ta ce ya Rasulullah na zo ne na gaya maka na yi haƙuri. Ya ce ayya to shikenan, amma dai inna masabru inda sadmati ula. Shi hakurin da ake itibari da shi din wanda lokacin da ya zama cikin karan farko sanda abin ya tuko ka za ka yi sababi sai kawai ka haƙura dan Allah ba dan wani abu ba. Ba sai an babbaka haƙuri ba, sai an nemo su Shehu Katibu sun zo sun tattaru an baka haƙuri an yi waye, kai yi haƙuri ka ce to shikenan, wallahi da ba dan su Shehu Katibu sun sa baki ba da ba zan yi haƙuri. To baka yi haƙuri dan Allah ba dan su Shehu Katibu. Ka yi haƙuri dan Allah. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je Uhudu, to abubuwan ne da yawa. Da aka je Uhudu ya zo ya tarar da an yi wa Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib musla, an ciccire wasu abubuwa a jikinsa, an mar kaca kaca, yayi hawaye ya ce sai na kashe mutum 70 a cikin su, wallahi sai na kashe 70 a cikin su, manya manya na daddatsa su kamar yadda suka yi baffana. Akwai da yawa daga cikin malaman tafsir da suka ce dalilin saukar wannan aya ta ƙarshe ƙarshen suratul Na'al abin da wannan dalilin ne shine inda Allah yake cewa wa in aqaftum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum la huwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dhankin mimma yamkurun. In an taba ku to in kun tashi mai da fansa ku yi da irin abun da aka yi muku. Yace kuma inda zaka yi haƙuri ba da yafi alkhairi ga masu haƙuri. Kai haƙuri, hakurinka ba wani abu ba ne sai dan Allah. Kar ka yi bakin ciki a gare su, kar ka zama cikin kunci cikin abin da suke aikatawa na bakirci. Haka Allah, kuma Allah ya ta bashi haƙuri. Zaka ga wasbir nafsaka ma allazina yad'una fasbir li hukmi rabbika wasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil huti iz nada wa huwa kun min as-sa'i fasabbih haka dai Kun mina sabirin, wane ne, fafu anhum wasfa. Haka duk Allah Ubangiji yana ce wa manzon Allah yana hakurtar da shi, yana yafiya, yana wannan aka ciki. To shi yasa sai Allah ya faɗa a general maganarsa ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Saboda rahamar Allah ne kake tausasawa a gare su, dama kai rahama ne, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah ya ce ana rahmatul muhda, ni rahama ne wacce aka baku kyauta. Yace inna ma ana rahmatul muhda, ni fa rahama ne wacce Allah ya baku. Yace saboda wannan rahama kake tausasawa gare su, da ka zama mai kakkausan hali, mai kakkarfar zuciya, wanda baya bari ta kwana, da duk sun watse daga gefenka. Saboda haka kai musu rangwame idan laifin da suka yi kai suka yi wa, fa'fu anhum wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafarar Allah in sun yi wa Allah zunubi, saboda Allah ya ba da garanti akan zai karɓi wannan abu. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. In dai har manzo Allah ya sa baki a cikin istighfari, zan samu Allah subhanahu wataala yana mai karɓa musu gafara. Ya gaya mana cewa ba yanda za a yi musu zunubi muddin kana cikin su, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. Mutum akwai wani mutumin saboda tsabar kafircin sa cewa suka yi idan wannan abin da ka zo da shi gaskiya ne, a saukar da azaba mai raɗaɗi akan mu. Wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqqa min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruna. To saboda haka sai aka ce to idan ka nema musu gafarar Allah kuma ka jawo su a jikinku duk da ka fi su hankali, wa shawirhum fil amri, ka riƙa shawara da su. Ka san ko da mutum bai kai ka sani ba, bai kai ka wayau ba, bai kai ka wayewa ba, bai kai ka shekaru ba, idan ka kira shi ka ce da Allah wane ina neman shawarar ka akan abu kaza, sai ji ya saki jiki, ko da ba za ka yi amfani da shawararsa. To ka jawo su a jikinka, wa shawirhum fil amri. Fa iza azamta, amma in kai kudirin aniya, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son mutane masu dogaro a gare shi. Za mu ci gaba?
To ina ji masu sauraron mu, maudu'i kenan inda muke tattauna abin da ya shafi rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina jin da farko malam ya nuna mana cewa malam ba mai tsawaita magana ba ne. Amma idan ya zo magana kan manzon Allah, ina jin malam idan ya fara
surutu gaskiya akan manzon Allah
gaskiya. Sai ina jin lura kuma ga lokaci, ina jin maudu'in ba za mu iya mu ba da dama a ci gaba da shi haka ba. Ina jin maudu'i da mun saya wurin ƙarfe 9 da 'yan kai, sai muka samu wato manaja na Haske Rediyo ya kawo mana cewa a ci gaba da mu, ya ba mu kusan minti 40 da cewa mu ci gaba da wannan maudu'i baki ɗaya.
Mun gode ƙwarai. Kuma zan yi wannan amfani da wannan dama in yi bankwana da mutanen Kumasi insha Allah ta'ala. Ina fata Allah Ubangiji ya ƙara haɗa mu a wasu gurare daga cikin mafi yawa wasu daga cikin munasabat na nan gaba. Kafin in yi bankwana, ina ƙara godiya ga waɗannan mutane na Kumasi baki ɗayansu, mazansu da matansu, ko ko in ce mazanku da matanku, ina muku godiya akan yadda kuka karɓe mu da yadda kuka buɗe hannayenku kuka tallafe mu, kuka nuna cewa mu naku ne ba tare da ganin bakuncin mu ba, kuka yi ta wahala da mu da kuma irin yadda kuka karɓe mu. Daga cikin jagororin waɗanda ba za mu manta da su a nan ba musamman akwai shi Maulana Za'imul Haraka, Harakati Tijaniya, Sheikh Abdulwadud bin Harun, saboda shi ne mai babban mai gayyatar mu, mai masaukin mu, mai karɓar mu, kuma shi yake ta ɗawainiya da mu. Wannan kaɗai ba ƙaramin abu ba ne a wajensa. Daga cikin mutanen da ba za mu manta da su ba akwai Honorable Alhaji Manaf, wanda shine mai masauki na musamman, ya zauna tare da ni, kuma a gidansa nake a halin da ake ciki yanzu. So ina ƙara godiya a gare shi da shi da duk mutanensa da iyalinsa da matansa wanda suka ta hidima a gare mu babu dare babu rana. Sannan akwai kuma shi wanda yake shine ya zama ƙofar mu a wajen shigowa wannan gari, shine Sheikh Katibu Sirri, dan shi yake ta ɗawainiya a wajen mu, Ya yi ta iya bakin ƙoƙarinsa don ya ga ya yi tansik, wato ya yi coordinating da mu a cikin haka, saboda ya san yanayin zuruf ɗin namu, dole sai haƙuri. Amma dai duk da haka ya jure, ya yi ta yi, ya yi ta yi, wata rana ya samu dama ya yi magana sai wajen bayan sati sannan a maida masa amsa saboda yanayin halin da ake ciki. Amma dai ya haƙura har gashi dai kuma Allah Ubangiji ya kawo wannan ɗin, saboda hidimomin suna da yawa ƙwarai da gaske, shi kansa ya sani. Kuma yanzu haka ma daga Nigeria kawai zan shiga ne kawai don in yi transit a Nigeria, kuma zan yi gaba wata ƙasan zan je. So haka dai hidimomin suke. Amma dai alhamdulillah kuma muna godiya ga Allah subhanahu wataala da dukkanin sauran organizing committee na wannan shirya wannan maulidi, duk muna musu fatan alkhairi kuma muna gode musu, kuma muna fata Allah ya ƙara haɗa mu. Kuma wannan gidan rediyo na Haske FM, Haske Radio FM, muna ƙara Haske FM ne ko?
Haske Radio.
Haske Radio, muna godiya a gare ku saboda wannan dama da kuka ba mu. Muna fata Allah ya tara mu a ladan. Dan duk inda za a zo a zauna a yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, definitely rahamar Allah sai ta sauka a kai. Kamar yadda kaga da wani ɗan iska ne muka zo muna tattaunawa a nan wajen nasa, duk abin da zai iya faruwa zai iya faruwa, ba ruwan ba mu sani ba. To haka kuma idan kai maganar mutumin kirki, to kuma dole kuma akwai abin kirkin da ake fatan zai faru a nan. Muna fata Allah ya ƙara haɓaka wannan gidan rediyo, Allah ya ƙara bunƙasa shi, mu riƙa jin sa har a can Maiduguri. Tun daga nan ya zai ya tsallaka bodo, mu riƙa jin sa har a Maiduguri. Wannan wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kuma shi ma kansa general manager da wannan ƙarin lokaci da ya mana saboda mu tattauna mu ci gaba da magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda abun da Allah yake so a yi kenan, shi ma muna godiya gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Ku kanku da kuka karɓe mu tare da farin ciki da murna da sakin fuska, a wannan kaɗai wani abu ne wanda yake shi ma sadaka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce murmushin da zaka yi wa ɗan uwanka ma shi kansa wannan sadaka ne. To muna fata Allah ya tara mu a ladan. Muna godiya, muna godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To a madadin abokan aiki baki ɗaya, ni Hamza Adam Attijani wadda na gabatar da shirin, sannan kuma wato producer na Muhammad Sani Salis da manyan manyan baki tun daga kan maji daɗi na faila duniya baki ɗaya Alhaji Sai Muhammad, sannan kuma akwai Malam Salah da Malam Katibu Sir, sannan da shi babban bako da muka tattauna da shi Sheikh Gwani Dr. Munir Jafar Katsina, muke musu fatan alkhairi, a huta lafiya. Bisalam.